Da yawa za ka ga wani babban abu da ya damu al'umma mafi yawa sanyi ne, menene matsalar fitsarin kwance na yara. Wannan abu ya damu mutane da yawa, mana ta samun tambayoyi, sai ci to bari a miƙa ba ma wanda yake ahalin abu. Me matsalar nan ta fitsarin kwance da hanyoyin magance ta?
Wato matsalar fitsarin kwance matsala ce mai faɗi.
To.
Saboda akwai waɗanda sanyi kan sa musu fitsarin kwanci, yake sanya musu fitsarin kwanci. Wasu kuma za ka samu ba sanyi ba ne, wasu matsaloli ne daga iska, wasu matsaloli ne kuma daga ƙwaƙwalwa ne. Sannan za ka samu banda wannan wasu kuma Allah subhanahu ta'ala ya jarabce su da yawan mafarkayya. Wannan mafarkayyan da suke yi shi ma muna iya haɗa shi da wancan ɓangaren na abin da ya shafi jinnu har ila yau. To waɗannan abubuwa a taƙaice suna daga cikin abubuwan da suke yawan sanya ma yara fitsarin kwanci, kuma kowanne cikinsu da irin gudunmuwar da ya kamata a ci an yi amfani da shi. Bari in fara abu na farko, kamar wanda ne maganan ƙwaƙwalwa, ana samun abin da ake cewa libban zakar. Libban zakar wani ƙaro ne, ana haɗa shi da citta, ana kwaɓa shi da zuma. In yaro zai kwanta sai a bashi ya sha.
A ruwa?
Zuman da aka kwaɓa da shi, kawai zuman za a tsirara mishi akan cokali ya sha.
Ya sha, na'am.
Ya sha da safe, ya sha da daddare. Abu na biyu, idan ya zama cewa ana tunanin ko iyayen, tunda da yawa wasu yaran akwai abin da suke nunawa cewa za su yi fitsarin. Wani yaron sai ya ta wasu buge-buge, wani iyaye a shakalinsa suna kallon cewa wannan yaron ba daidai yake ba. So saboda haka in shi ma har an sami irin wannan, dai shawaran da nake badawa, a lizanci ma yaron nan amfani da abubuwa guda uku. Na farko habbatus sauda, na biyu tafarnuwa. Habbatus sauda, tafarnuwa, sai sanya. Habbatus sauda, tafarnuwa, sai sanya. Wannan abubuwan guda uku za a iya kwaɓa shi shi ma da zuma a dinga ba yara, ko da su uku ne a rana. In Allah ya so yarda zai taimake shi wajen hana shi waɗannan abubuwan da yake, kuma a kiyaye addu'o'i yayin kwanciya da Manzon sallallahu ya karanta. Sai abu na uku kenan.
Ko na huɗu?
Ok, abu na huɗu ko? Abu na huɗu shine muka ce menene a karam kallah?
A duka akan shi matsalar fitsarin yara din kenan. Tunda yanzu an faɗi masu matsalar ƙwaƙwalwa, sannan an faɗi wa'anda ko maybe sanyi ne misali, I think ko ba mu yi ambaci sanyin ba, sai wannan masu matsalar
Masu bari mu gani, masu matsalan ƙwaƙwalwa wanda cewa ko ana tunanin cewa ko alamu na nuna cewa daga ƙwaƙwalwa, don ana iya fahimta shi ma. Ana iya fahimta tunda zaka ga yaro lafiya kalau kuma ba ku san shi da komai ba. Duk abin da daidai gwargwado aka sani na mutum, cikakken mutum, yaron yana da shi. To ana iya amfani da abin da ake ce ma haltit da zuma. Haltit da zuma. Duk lokacin da aka tafi Islamic chemist kuma in aka ce haltit, ana zuwa aka tambayi haltit, za a ba da haltit a kwaɓa shi da zuma. Da yardar Allah a dinga ba shi haltit ne na sha. In Allah ya so yadda zai ba shi gudunmawa ƙwarai da gaske a wajen tafiyar da wannan damuwa, har da wasu damuwoyin ma da suka shafi ƙwaƙwalwa.
Ko Kusan alhamdulillah na san su kansu iyaye da dama, dan da yawa za ga wasu sun girma sun zama samari ko kuma 'yan mata, budurwa ta kai budurwa, amma suka ga tana da fama da wannan matsala na fitsarin kwanci. Da yawa wannan muna samun wannan ƙalubale, wata akai ga an zo aure amma bata raba wannan matsala ba, ko shi matashin har lokacin aure ya zo mishi kuma bai fita daga wannan kangi ba.
To tsakani ga Allah, wannan wani abu ne wanda yake ana yawan tunkarin mu da shi gaskiya. Ma'ana mun san abubuwan da muka sani a kai akan irin yadda al'umma ke da yawa ke fama da wannan. Zai wuya karmakallahu a ce a ɗauki wasu kwanaki wannan matsalan ba ta zo gare ni ba, zai wuya. To don haka kai tsaye akwai wasu abubuwan da ba na so in faɗi haka, don ko na faɗi wahala zan ba al'umma. Don haka kai tsaye ina tabbatar musu da cewa su jarraba wannan haltit da zuma ɗin nan, yana da matuƙar tasiri.
Ko haga manya ne?
Har ga manya, har ga su manya.
Haltit da zuma.
Da zuma.
Sai a kwaba.
A kwaɓa shi kawai.
Sai a ba mutum so biyu.
A so biyu.
A rana.
So biyu a rana.
Ƙaramin cokali.
Ƙaramin cokali. Su gwada, za su sha mamaki da yardar Allah.